Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a fafata ƙwarai da gaske a ƙarshen wannan mako. Tunda ka sani tabbas ƙarshen mako ya zo, akwai jerin ƙungiyoyi da za su tunkari junansu, musamman tun a ranar Asabar ɗin nan, inda a nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta ɓarje gumi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Za mu dubi wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a filin wasa na Goodison Park insha Allahu, domin mu ji ya ne wannan wasa ake tsammanin zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, har da kalamai daga bakin mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Za mu dubi bayanan ɗaya bayan ɗaya insha Allahu, kafin kuma mu tsallake zuwa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A nan kam ana nan har yanzu ana fafutukar neman lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci, inda kamar da ka sani Barcelona ana nan a saman teburi ana fafatawa da ita, Real Madrid tana bin ta sau da kafa a mataki na biyu a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dole mu dubi karawar Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo a daidai wannan lokaci, tunda ita ce ƙungiyar da guda ɗaya tak za ta murza a cikin jerin ƙungiyoyin a iya guda uku wanda suke fafutukar neman lashe wannan kofi a halin yanzu a wato gasar cin kofin La Liga kenan. Barcelona za ta tunkari Celta Vigo. Za mu dubi wannan wasa, za mu dubi kalaman mai horaswa Hansi Flick, wanda fa tabbas bai ɗaga kafa ba wajen caccakan mahukunta kan irin jadawalin wasanni da aka shirya wa ƙungiyar ta Barcelona, musamman a 'yan kwanakin baya bayan nan. Duk za mu dubi waɗannan kalaman ƙwarai da gaske kafin kuma mu tsallake mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da shi daga sassa daban-daban, musamman a cikin sassanin Real Madrid. Shin ina aka kwana dangane da makomar Carlo Ancelotti? Wannan faifan bidiyo yana ɗauke da cikakken tattauna. Shin ya bayani kan shirye-shiryen Real Madrid na tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey? Za mu baka cikakken bayani musamman kan matakin raunukan 'yan wasa. Kylian Mbappe ya ne ka? Ferland Mendy menene abin da yake fitowa kan raunin wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci? Duk za mu baka bayani insha Allah. Za mu baka bayani ƙwarai da gaske dangane da shirye-shiryen Real Madrid na tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Duk da a wannan karan kamar labarin ba kowa zai yi wa daɗi ba, saboda Real Madrid ta yanke wasu hukunce-hukunce wanda fa ƙwarai da gaske mutane da yawa ba za su ji daɗin wannan hukunci ba a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanai idan mun dangana sansanin Real Madrid. A sansanin Liverpool ba, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Arne Slot ya fito ya yi bayani a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa, wanda yake ganin wannan kasuwa ne za ta sauya ƙungiyar ta Liverpool da kuma yunkurin tunkarar kakar wasa mai kama. Duk za mu dubi bayanai daga cikin sansanin Liverpool, kalaman mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar. A sansanin Manchester United su ma ba a bar su a baya ba. Dan tabbas mai horaswa Ruben Amorim ya gana da manema labarai kuma ya yi bayani a daidai lokacin da su ma suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves bayan wannan gagarumin nasara da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon a gasar cin kofin Europa ko shakka babu. Za mu dubi bayanan da kalaman mai horaswan da ma shirin su na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa na kakan wasa mai zuwa duka gaba ɗaya. A cikin sansanin Arsenal, kalaman mai horaswa Mikel Arteta ne nan ma a daidai lokacin da suke shirin tunkaran Ipswich. Dan ka sani akwai 'yan wasa da suke jinya a cikin sansanin ƙungiyar. Ya raunin Riccardo Calafiori, ya raunin dan wasa wato menene sunansa a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci, duk za mu kawo maka bayani ƙwarai da gaske. Jorginho shi ma akwai bayani kan raunin sa, duk Mikel Arteta ya bayani har ma da magana kan sabon contract dan wasa Thomas Partey a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal gabaki ɗaya. Idan ka kasance tare da ni, za mu dubi bayanan ɗaya bayan ɗaya insha Allah a cikin wannan faifan bidiyo don mu warware maka abin da yake faruwa a duniyar ƙwallon kafa. Alhaji Aliyu Sale Mahuta da zakin kurra sai da dogon tafiya. Yawwa, amma yanzu mun samu shi kuma tabbas ya dawo. Ya turo sakonsa na nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi akan Real Madrid. Ya ce a ƙara kaurin data a ci gaba da ka bayanai, muna godiya 100%. Usman Ibrahim shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mutanen jihar Kalaba, tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100% a wannan mataki ko shakka babu. Duka ne saboda nasarar da Arsenal ta yi na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan Manchester City kan kansa Pep Guardiola ya bayyana cewar ƙwarai da gaske ya yi kewar gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kuma yana fatan kungiyarsa za ta tsinci kanta ƙwarai da gaske a irin wannan mataki a kakan wasa mai zuwa a gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
Ya bayyana cewa yana jin daɗin kallon wasanni a wannan gasa kuma suna ƙayatar da shi, amma ya kasance mutumin da yake amincewa da duk abin da rayuwa ya zo masa da shi, ya amince da haka. Shi yasa ake fatan Manchester City za ta tsinci kanta a wannan mataki a kakan wasa mai zuwa. To a yunkurinsu na shiga gasar ne ma gabaki ɗaya a halin yanzu, ƙungiyar ta Manchester City za ta koma filin wasa domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Manchester City daga lashe gasar cin kofin zakaru kakan wasa huɗu a jere, yanzu yaƙi suke na shiga cikin jerin ƙungiyoyi biyar na farko wanda za su dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Ita rayuwa haka take da ba. Yauwa, babu wani aya ko hadisi da nuna cewa zaka tabbata a inda kake, a'a, kana iya ci gaba, kana iya ci baya, komai yana iya faruwa. To abin da ya faru da Manchester City ci baya ne, ƙasa suka taɓa daidai wannan lokaci, amma suna iya ceto kakan wasan gabaki idan har suka samu wannan tikiti da dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. City za ta kai ziyara filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, wato birnin Merseyside, filin wasa na Goodison Park. Za ta shinkari ƙungiyar David Moyes, wanda fa tabbas tun da David Moyes ya shiga cikin sansanin wannan ƙungiya ya sauya ta gabaki ɗaya. Don zuwan Moyes ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, maki ɗaya tak shine tazaran da ke tsakanin ƙungiyar ta Everton ta shiga cikin jerin ƙungiyoyi wanda suke yaƙin dangana gasa mai daraja ta biyu, wato relegation kenan a wannan ƙasa ta Ingila gabaki ɗaya. Yanzu haka da nake magana da kai, ƙungiyar mai horo David Moyes na Everton tana da tazarar maki 17 tsakaninta da ƙungiyar da take fafutuka, ko ce ƙungiya na ƙarshe a cikin jerin ƙungiyoyi da suke fafutukar dangana gasa mai daraja ta biyu. Ana iya cewar tsakanin su da wannan gurabe kenan tazarar maki 17 kenan a daidai wannan lokaci. Kaga lissafi ko yayi kyau kenan, wanda a wannan wasan suna iya tabbatar da gurbinsu a cikin jerin ƙungiyoyi wanda za su kasance a gasar ajin Premier a kakan wasa mai zuwa idan har suka samu wani sakamako mai kyau a kara da wannan ƙungiya ta Manchester City, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Kaga dai Everton bajau take ba ruwanta, hasali tun da David Moyes ya shiga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, alajin Allah, tun wannan lokacin zuwa yanzu ƙungiyoyi huɗu ne kacal suka fi shi ɗaukan maki a gasar ajin Premier. Ya kwashi maki ɗaya har guda 21 kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Yawa rashin nasara biyu kuma kacal kawai yayi a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a daidai wannan lokaci. Abin da zai burge ka kenan, a cikin wasa 13 yayi wannan dogon tafiya kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Lissafi ne mai kyau, lissafi ne mai matuƙar kyau a cikin sassanin ƙungiyar ta Everton ko shakka babu. Moyes ya zo ya sauya fasalin ƙungiyar, ya sauya dabarun ƙungiyar, ya sauya gabaki ɗaya inda hankalin ƙungiyar ya karkata, inda yanzu sun koma ne ga matakin taka ƙwallo da kuma samun nasarori a wasanni kamar yadda yi a shekarun baya. A ɓangaren Manchester City ba wani abu face maganan tikitin dangana gasar cin kofin zakaru. Tun da sun yi gwagwarmaya a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, sun buga wasu 'yan takaitattun mintuna da suka sha wuya a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a wato makon da ya gabata. Tabbas bayan nan sun dawo ne akan matakin yunkurin su na shiga gasar cin kofin zakarun bayan sun yi biji-biji da ƙungiyar ta Crystal Palace wanda ta zira musu ƙwallo biyu, su ko suka zira biyar ta hanyar mai da martani, tare da tabbatar da cewa ƙwarai da gaske fafutukar su na neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru yana kan matakin da ya dace a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta Manchester City tana da tarihi mai kauri akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, wanda City wasa 15 kenan a daidai wannan lokaci Everton ɗin bata doke ta ba tun wani wasa da suka samu nasarar casa ƙungiyar Pep kakarsa ta farko a ƙasar Ingila da ci 4-0. Tabbas suna taka rawa a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, kuma gashi yanzu sun ɗauki dogon lokaci kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci wajen zira ƙwallo a gasanni, inda a dukkan gasanni Manchester City yanzu ta zira ƙwallo 102 a wannan kakar, wanda ya kasance karo na 12 a tarihi, kuma ita ce ƙungiyar da a tarihin ƙungiyoyin cikin gida ta fi zira irin waɗannan ƙwallaye ƙwarai da gaske kamar yadda bayanai suka tabbatar. Tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ƙungiya ce wanda ta kasance da tana ba da matsala wa jerin ƙungiyoyi a wannan filin wasa nata, wanda bayanai sun tabbatar da cewa duk wata ƙungiya da take dangana filin wasa na Goodison Park tana shan wuya, kuma ƙungiyar ta Everton tana iya ƙoƙarinta wajen taka musu birki gabaki ɗaya. Mun gaice Manchester United ta je wannan filin wasan aka bi da biyu, dan ma ƙungiyar ta Everton ta yi faɗuwar guzama ne. Mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta je aka tashi 1-1 a karawun da suka yi. West Ham United ba ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ba, wasan hamayya na birnin Merseyside da bala'i sai da Everton ta karɓi maki a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wannan kara da suka yi, wanda hakan ya nuna maka cewa ƙungiyar kamar tana da kauri a gida, tana ba da matsala a gida, kuma tana iya ƙoƙarinta ya zama da cewa ba a doke ta ba a wannan filin wasan nata. Amma tawagar 'yan wasan Manchester City 'Yan wasan ta na gaba a duk lokacin da suka fahimci kansu suka fara taka wasa a matsayinsu na 'yan wasan gaba, tabbas suna ba da matsala kuma za su ba da matsala ƙungiyar ta Everton ko shakka babu. Amma fa ka san yanzu babu gwani masanin raga a cikin sansanin ƙungiyar Erling Haaland, shine inda babban matsalan ƙungiyar ta Manchester City yake, wanda tun rauninsa ko an ki ko an so rashin sa ya nuna karar a fili a cikin sansanin ƙungiyar. Duk da Umar Marmoush yana ƙoƙari, kuma kaga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace babu Erling Haaland din suka yi wannan ruwan ƙwallo a cikin ragar ƙungiyar ta Crystal Palace a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine Pep ya gana da manema labarai kan maganar raunukan 'yan wasan a daidai wannan lokaci. Pep ya tabbatar da cewa a daidai wannan gabar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City mai tsaron raganta mai tsaron raga ne wanda ba zai tunkari wannan kara ba, wato Ederson. Ya tabbatar da cewa sai sun bibi lafiyar ɗan wasa Manuel Akanji, an gwada an tabbatar, an dubi lafiyar Phil Foden an gwada an tabbatar, kafin kuma a samu tabbacin cewa shin za su iya tunkarar wannan kara da Everton ko ba za su iya ba. Pep ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci John Stones da shi da Nathan Ake ba su shirya ba tukuna, ba za su dafa fagen daga ba a wannan kara kamar da mai horo son ya bayyana. To dai yaƙin Manchester City yanzu na shiga cikin jerin ƙungiyoyi guda biyar na farko, Pep Guardiola ya tabbatar da cewa yana jin daɗin haka, yana jin daɗin yanayin yadda abubuwa suke tafiya, kuma yana jin daɗi yadda City take ci gaba da wannan yaki domin ta samu mai tikitin dangana gasar cin kofin zakaru kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Na ce to dai shikenan ai yanzu kam ta samu tikitin sai mu tabbatar ka ji daɗi, in ba ta samu tikitin ba duk labarin banza ne. Mu ajiye Manchester City wacce za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ƙarfe 3 a filin wasa na Goodison Park. Mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, Barcelona da misalin ƙarfe 3:15 ita kuma za ta tunkari ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu La Celta Vigo a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na lashe kofuna guda uku a wannan kakar kamar da bayanai suka tabbatar zai ci gaba daga inda ya tsaya ne a ƙarshen wannan mako, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick bai ɓata lokaci ba wajen nuna ɓacin ransa karar a fili bayan sun tashi a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, inda ya gargaɗi 'yan wasa tare da jaddada musu cewa ya kamata su mai da hankali a wannan lokaci mai mahimmanci a wannan kakar wasan domin ganin cewa sun cimma abubuwan da suka tasa a gabansu a wato daidai wannan lokaci a ƙarshen wannan kakan. Hansi Flick kenan ɓacin ransa ya nuna damuwarsa ba 'yan wasan sun gaji ko ba su gaji ba ne. To a wannan matakin sai za su yi maraba ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo wacce ita ma tana yunƙurin danganawa nahiyar Turai ne da samu gurbin gasar cin kofin Europa ko gasar Conference, shine babban damuwar ta halin yanzu a gasar cin kofin La Liga. Tazaran maki 5 ne tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. In ka dubi teburin za ka ga suna da gagarumin dama, shi yasa wannan wasan zai kasance wani wasa ne mai ɗan tsauri wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ko shakka babu. Na yi magana dangane da gajiya. Shin tawagar 'yan wasan Barcelona sun gaji ne a wannan matakin koko yaya kake ganin zancen? Ko dai kawai suna buƙatar wani ɗan takaitaccen hutu ne domin ganin cewar sun dawo sun ci gaba da murza wasannin ta hanyar da ya dace? Ka dai ga Hansi Flick bai sayi wani bayani na maganar gajiya ko maganar hutu ba, shi dai cewa ya kawai bai damu ba, don haka babban damuwarsa shine su mai da hankali su taka rawa ta hanyar da ya dace a cewar rahotannin da suka fito. Amma Hansi Flick ya gana da manema labarai, an masa tambaya dangane da wannan lamari na maganar gajiya da ya damu mutane ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Hansi Flick ya tambayi manema labarai ya ce shin sun san yawan wasannin da Barcelona ta buga a makonni biyu da suka gabata? Yace a rayuwarsa bai taɓa ganin wata ƙungiya, bai taɓa ganin ƙungiyarsa ba ma ta buga irin waɗannan yawan wasanni a 'yan ƙanƙanin lokaci kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin mai horaswa. Ya ce ko kaɗan Barcelona ba ta da lokacin hutu kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Ya ce ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar da mai horoson ya bayyana tabbas sun samu sun dangana wasan ƙarshe kwance wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru bayan sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a jadawalin ƙwallaye. Hakan yana iya faruwa, amma Hansi Flick ya tabbatar da cewa hakan bai dace ba saboda ana tara mintuna a cikin asusun 'yan wasa ba ta hanyar da ya dace ba. Hansi Flick ya bayyana cewa dukkan ƙungiyoyi gasanni da suke buga na cikin gida suna kare su, musamman idan sun je matakin wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru. Amma ya ce Barcelona ba ta hutu kuma ba ta huta ba a daidai wannan lokaci. Ya ce shi zai so ya tunkari mutane waɗanda suke yanke wannan hukunci ya yi magana da su kamar da mai horo sun ya bayyana. Ya yi ƙorafi dangane da yanayin wasa da aka shirya musu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid, duka dai domin a sanya Barcelona a mataki mawuyaci Domin ganin cewar ta yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske da waɗannan yawan wasanni kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Hansi Flick ya fito ƙarar a fili ya bayyana cewar kalandan wasannin Barcelona tabbas ba ta da rinjaye ko na minti guda, kuma ba ta taimaka musu ko na minti guda a yunƙurinsu na lashe waɗannan kofuna baki ɗaya. Magana ta gaskiya shine daga wannan makon akwai wasa a tsakiyar mako a gasar cin kofin La Liga, daga nan sai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey, ka jefa wannan a kwandon shara an gama shi. Daga nan sai a yi maganan wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru da kuma wasanni a gasar cin kofin La Liga. Amma kuma jikin yana magana ne saboda dogon tafiya da aka yi daga musamman farkon wannan shekaran zuwa yanzu. In ka lura, Rafinha gajiya ta nuna a jikinsa, ko mun ki ko mun so, tabbas haka bayanin yake. Saboda na gaya maka wannan lokuta da mintuna da na zauna na sharhi akan lamarin, na gane cewa wannan dan Barcelona da yake korafi akan maganar gajiya tabbas yana da gaskiya ko shakka babu. A ce a awa 457 ka buga wasanni har guda bakwai, tabbas lissafi ne dogo wanda ya kamata ƙwarai da gaske a zauna a dubi lamarin a kuma fito da hutu. Hansi Flick a wani mataki a wannan kakar mun yi tunanin tawagar 'yan wasansa tawagar 'yan wasa ne wanda suke da cikakkiyar dama su buga wasa a kodayaushe da irin tawagar 'yan wasa da yake buƙata domin ganin cewa ya samu abin da yake so ya kuma hutar da waɗanda yake so a lokacin da ya ga dama, musamman baya da shekarar nan ta juya lokacin da suke kan ganiyar su suna ba ƙungiyoyi wahala. A lokacin akwai lokutan da ya kamata ya hutar da Lamine Yamal bai yi ba, ya bar shi a filin wasa ya tafi ga wasanni, ya hutar da Rafinha daga lokaci zuwa lokaci a wannan matakin. Frenkie de Jong dama bai fara wani ƙwallo ba sai da wannan shekarar ta juya, dan haka yana da kafafuwan da zai iya bayarwa zuwa ƙarshen kakan wasa. Pedri kan baka isa ka ci ya gaji ba saboda dama shi ba gudu yake ba, ba hanzari yake ba, shi dai ba shi ƙwallo in ya juya juya za ku neme shi ku rasa shi kenan sai shuka tsiyar da ya saba. Haka yake shi a cikin sassanin Barcelona. Shi za na gaya maka yanzu da Casado yana nan zai taimaka ƙwarai da gaske, amma babban matsalar shine Barcelona ƙashin bayan ta shine 'yan wasan gaban nan, kuma su ne inda gajiyar ta nuna a jikinsu saboda wannan tare abokan karawa a gida da suke yi da kuma ƙwallo da ake ɗauka ana zarzuka ana zira ta a ragan abokan karawa. Hansi Flick a wannan matakin shi ma ya sani nan ana masa gwaji ne na aikin horaswansa, ana masa gwaji ne na gogewansa da kuma kwarewansa, dan shi kaɗai san hanyar da zai bi ya fito da lokaci da zai hutar da waɗannan 'yan wasa ya kuma yi amfani da dabarun wasa domin Barcelona ta ci gaba da samun nasarori a wasanni. Yamal yana buƙatar hutu kwaso, amma dole zai buga wannan wasan saboda Barcelona tana buƙatar nasara, kuma wasa ne mai tsauri ƙwarai da gaske ga ƙungiyar ko shakka babu. Dan duk inda Barcelona ta zo tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo ka san akwai rikici. Duk da suna saman teburin gasar La Liga maki 70, ƙwallo 84 a wasanni 31, kuma nasara a wannan karan zai ba su daman wato hawa saman teburi da tazarar maki 7 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Akwai wasan ƙarshe a mako mai zuwa a gaban su ƙwarai da gaske, don haka dole su ƙara zagi damtse. Amma dai Celta Vigo ƙungiya ce wacce aka doke ta a makon da ya gabata karawansu da Espanyol, wanda wannan ya ka ƙarshen dogon tafiya da suka yi na wasanni 8 ba tare da an doke su ba a daidai wannan lokaci, wanda waɗannan wasanni 8 ɗin sun samu nasarori 5 kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiya ce wanda ƙwarai da gaske tana ƙayatarwa idan aka zo ga maganar buga wasanni da kuma kallon su. Dan mu magoya baya dama abin da muke so kenan, a ƙayatar, a buga ƙwallo, a kuma ba mara kunya ƙwarai da gaske. Amma ita matsalar ta shine yawan ƙwallayen da aka zira mata yafi yawan ƙwallayen da ta ci. Dan an zira mata ƙwallo 45 ne ta ci 44, wanda a jerin ƙungiyoyi 13 na farko a teburin gasar La Liga ita kaɗai da ƙungiyar da aka fi zira ƙwallaye, ita kaɗai ta fi kowa. Nace to ai bashin ƙwallo ma ake bin su tunda 44 suka ci, an zira musu 45. Kaga dai lissafin dogo ne. Ita ko Barcelona abin da take so kenan dama, ku zo a gashi sai su gasa ku sai su shige, abin da suke buƙata kenan. Amma bari mu gani Rafinha, Rufa'i da shi da Lamine Yamal za su iya kare shi ake ko kuma abin zai kasance, ko sai an nemi Ferran Torres ya shigo wanda ya kamata ya fara wannan wasan ƙwarai da gaske saboda shi ma yana da kafafuwan da zai iya bayarwa a cikin sansanin Barcelona a daidai wannan lokaci. Aspas yana nan fa, ya kamata ku gyara shirin ku da kyau, dan ka san shi in dai an zo matakin bugawa da Real Madrid da Barcelona gaskiya rikici ne ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa Celta Vigo ba ta taɓa karewa a cikin jerin kungiyoyi da na farko a teburin gasar cin kofin La Liga ba tun kakan shekara ta 2016 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wasan zai tsauri, amma Hansi Flick mai horar da 'yan wasan Barcelona ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske kungiyarsa a sanyin safiyar Juma'a sun tattauna dangane da matsalolin da suka tunkara a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, kuma sun kama maslaha dangane da wannan lamarin, don haka za su shawo ne a filin wasa kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Hansi Flick ya bayyana cewa a farkon wannan kakan idan aka tare shi Aka ce masa a wannan mataki na watan Afrilu zai tsinci ƙungiyar suna fafutukar neman lashe kofuna guda uku, ya ce da ya sa hali tuntuni ba tare da ɓata lokaci ba. Amma ya bayyana cewa tabbas matakin da suka zo ya sa magoya baya suna jin daɗi, 'yan wasan ƙungiyar suna jin daɗi, mutane da suke cikin ƙungiyar suna jin daɗi, don haka kowa cancanci jin wannan daɗin kamar da mai horo son ya bayyana, kuma yana alfahari da rawar da jerin 'yan wasansa suka taka kamar da mai horo son ya bayyana. Dani Olmo, Hansi Flick ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci tabbas dan wasa ne wanda zai da fagen daga ya shirya, amma Alejandro Balde sai an jira an gani tukuna kamar da mai horo sun ya bayyana a daidai wannan lokaci. Sai dai mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske. Bayanai kan waɗannan jerin 'yan wasa da Hansi Flick da maganar raunukansu. Wasanni sun yawa a jikinsu kamar da bayanai suka tabbatar ƙwarai da gaske. Alƙalmar ƙididdiga sun nuna Lamine Yamal a wannan shekarar kaɗai minti 6 ne tsakaninsa da buga mintuna 2000. Wasu 'yan wasa a kakan wasa guda ma bai fi minti 2000 suke buga ba. To a kwanakin nan wata 3 da rabi ya buga kakan wasan wani gabaki ɗaya shi kaɗai. Shekaransa kuma 17, yana buƙatar hutu ko shakka babu. Zai nemo hanya dole sa Hansi Flick ya hutar da waɗannan 'yan wasan saboda wasanni masu muhimmanci kamar karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar cin kofin mai Copa del Rey a mako mai zuwa. Magana ta gaskiya shine bayanai sun tabbatar da cewa Flick ya riga ya jaddada wa 'yan wasansa cewa babu maganar murna idan an doke Real Madrid a wannan wasan ƙarshe saboda ba lokaci. Ya ce kwanaki 4 ne kaɗai tsakaninsa da kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a gasar cin kofin mai gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wato wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasan. Yace to hankalinsa yana kan wannan kara ne, ba su da lokacin wani hutu ko a tsaya a wani biki ko a wani sharholiya. Kawai za a samu nasara ne a lanka wato lambar yabo a wuya, a tafi ɗakin canja kaya, a ɗan kunna waƙa a rawa kamar yadda aka saba, kawai sai a koma ɗaki a kwanta, washe gari da safe a koma sansanin atisaye. Da gaskiyansa yau an kana neman lashe kofuna baka da lokacin murna sai ka gama lashe su gabaki ɗaya. Magana ta gaskiya kenan a cikin sansanin Barcelona a daidai wannan lokaci kamar yadda tsohon sojan nan Hansi Flick yake ƙoƙarin yi musu a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu gani, tun da shi ma kaga dan wasa wato Marc Casado kamar da na bayani yana dab da murmurewa ya dawo daga raunin da yake fama da shi, dan ana ganin watan Mayu ita ce watarsa, a nan ne zai dawo domin ganin cewa ya tallafa Barcelona. Barcelona dai bayanai sun tabbatar da cewa ta samu wani gagarumin ci gaba a yunkurin da take na gina wato wannan kujeru na musamman a cikin filin wasan ta sabo na wato Camp Nou, domin ganin cewa ta samu ta saka shi a cikin littattafanta na kakan wasa mai zuwa dan a sahale mata ta saka shi kuma ta samu ta kashe waɗannan kuɗaɗe musamman a kasuwar musanya 'yan wasa kamar da bayanai suke tabbatarwa. Bayanan sun tabbatar da cewa Barcelona za ta buƙaci mahukunta a gasar cin kofin La Liga su sauya mata wasannin da na farko-farko duk su zama a wajen gida, saboda za a kammala filin wasa na Camp Nou ne a watan Satumba. Ita ma ƙungiyar sai ta koma ta ci gaba da murza wasanni bayan an kammala kamar yadda Real Madrid ta yi a wato ɗan farkon kakan wasannin da ta gabata lokacin da ita ma ta kammala aiki a filin wasanta na Santiago Bernabeu. Kai mai adabo da Barcelona, mu dangana sansanin Real Madrid ita ma a shirye-shiryenta na tunkaran ƙungiyar ta Barcelona wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shirye-shiryen su ne na tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Ferland Mendy, dan wasan baya na ƙungiyar ta Real Madrid, a daidai wannan lokaci yana iya ƙoƙarin sa ne, yana ƙara matsa kaimi domin ya kasance a shirye don ya tunkari wannan wasa a daidai wannan lokaci. Shi ma Kylian Mbappe bayanai sun tabbatar da cewa tabbas ya samu rauni, amma zai murmure akan lokaci domin tunkarar wannan wasa shi ma ya kare bajin ƙungiyar ta Real Madrid kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Nace to duk dai shirye-shiryen tunkaran wasa kusan za a iya cewar na ƙarshe idan za mu tafi da wasu rahotanni da suke fitowa a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid na mai horaswa Carlo Ancelotti. Duk da shi ma Eder Militao an ce ya shiga mataki na ƙarshe na murmurewa domin ya dawo ya tallafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar cin kofin Club World Cup. Damuwar mu ba Club World Cup ba ne yanzu, damuwar mu wasan ƙarshe ne na gasar cin kofin Copa del Rey kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. To dangane da makomar Carlo Ancelotti, ka sani akwai bayanai da suke tabbatar da cewa idan har ƙungiyar ta Real Madrid ta fafata wannan wasan ƙarshe a mako mai zuwa, magana ya riga da ya ƙare. Ancelotti makomarsa ta riga ta kammala, adabo zai da Real Madrid, daga nan magana ya riga da ya ƙare. To akwai wani abokinsa wanda yake da kusanci da shi, ya gana da manema labarai, ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci Carlo Ancelotti mutum ne wanda kafarsa ɗaya yanzu haka tana cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, wato aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Shi dai a bayaninsa kenan.
Wanda bayan wannan bayani dai sai ga rahotanni kuma da suka sa kafa suka shure waɗannan bayanan gabaki ɗaya, inda wannan rahotanni suka tabbatar da cewar Carlo Ancelotti aniyarsa ita ce ya ci gaba da zama a Real Madrid ya karkare kontrakinsa, tunda har yanzu yana da imanin cewa yana da dukkan abin da ake buƙata domin ya ci gaba da jan ragamar wannan ƙungiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Duk da akwai rahotanni da suka ce idan ma ya tafi za a kawo Santiago Solari ne ko kuma mai horaswa wato tsohon dan wasan Real Madrid din shi ma Raul Gonzalez su maye gurbin sa na wucin gadi su ja ragamar ƙungiyar zuwa gasar cin kofin Club World Cup kafin su yanke hukuncin shin wane ne za su kawo. Ni da waya muke magana ne, Mubarak na ƙasar Saudi Arabia ne ko kuma Safwan Fato na ƙasar Saudi Arabia? Kasan duk 'yan Saudi Arabia ne su suke ta kira na network kuma yana hana magana daga lokaci zuwa lokaci, abubuwan sai a hankali gabaki ɗaya, gowar maya ne kawai. To shine alaman tambayar a halin yanzu, ina ne Real Madrid za ta mai da hankali a cikin waɗannan jerin masu horaswa guda biyu? Ina ga a maganar da muka yi da su duk na gaya musu, nace Real Madrid ɗin da muka sani da ba ita ba ne yanzu. Real Madrid da musan takarda ne yanzu, maganar gaskiya. Real Madrid ne za su tsaya wai suna maganar za su kori mai horaswa, za a ba Santiago Solari ko wani wai menene sunansa Raul Gonzalez. Sun taka muku ruwa a matsayin su na ɗan wasa. Ko shakka ba haka abin yake, amma ni Real Madrid ne tashi nake gani idan ta sallama mai horaswan da ya lashe mata gasar zakaru, za ta kawo da take da tabbacin zai lashe mata gasar cin kofin zakaru biyu uku ne. Abin da take kenan lokacin da Zidane ya tafi ko lokacin da Carlo Ancelotti ya rasa aikinsa, aka kawo Rafa Benitez ya zo ya kama aiki a Real Madrid wata 3 kacal ya shirme, wata 3 kawai, ba zan manta wannan shekaran ba, aka sallame shi. Watan Disamba aka sallame shi, ko in ce watan Janairu aka sallame shi. Zidane ya kama aikin horas da ƙungiyar lashe gasar cin kofin zakaru guda uku a jere. Da ya gama nasa ya aji aikin ya tafi, aka kawo Julian Lopetegui. Lopetegui lokaci kaɗan shi kan ma shekara bata kammala ba ina ga aka tattara masa kayansa aka bashi, aka ce masa Allah kiyaye mun gode, ya tafi, saboda lokacin ba su da wani abu da suka sani face nasara. To Madrid da muka sani kenan, ba ruwansu da wani maganar ɓata lokaci, salon wasa, dabaran wasa, mai horaswa da zai ci kofi shine damuwarsu. Ko ba za su tsaya suna bin wasu ƙananan masu horaswa ana lallaɓa a ce ga wannan, ga wancan, ga wannan, ga wancan. Wallahi a kakan wasa ɗaya sai su kori masu horaswa biyu saboda su cimma abin da suke buƙata. Kai menene sunan su tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spain, gasar cin kofin La Liga lashe aka kore shi. Del Bosque ko gasar La Liga, saboda lokacin damuwarsu gasar zakaru ne, ya ci gasar La Liga aka kore shi. Amma yanzu ka ji wai Santiago Solari suke magana ko shi ko wane ne, wanda Real Madrid a duniyan ƙwallon kafa kowane mai horaswa ne ta je ta bugi kofarsa, kowace ƙungiya ke horaswa suka ce masa ga daman horas da Real Madrid, sun sani zai yi watsi da kowace ƙungiya ne ya taho ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma ka ji su, saboda ba a son kashe kuɗi duk ake wannan abun. Shi yasa Ibrahim Dawakin da kace kuma manyu da ya koma manju, maganar gaskiya kenan. Na ga yana cewa wai Real Madrid mutu ka raba me ɗinsa a hafu ka rabu da shi, dan manyu ne yanzu ya koma manyu saboda ya ji cin kofi ya gane Madrid sai a hankali. Billahi lazi yanzu haka kamar yadda Abubakar dan gwamna ya kira na tambaya makomar mai horaswa wato Jurgen Klopp a daidai wannan lokaci, shi ma ana alakanta shi da aikin wato horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan rahotanni sun tabbatar da cewa shi ma ya bi sahun Xabi Alonso na shiga cikin jerin mutane wanda Real Madrid take zawarci take kuma nazarin kasu don su zo su horas da wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Amma sai dai jami'in mai horaswa wato tsohon mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin kenan Jurgen Klopp ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci Jurgen Klopp yana jin daɗin gurbinsa da yake aiki a wato kamfanin Red Bull, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Wanda shi ma Xabi Alonso ya bayyana cewa a wannan mataki ba lokaci ba ne da zai yi magana dangane da makomarsa ko wani abu, lokaci ne da hankalinsa ya karkata akan lokuta masu muhimmanci a daidai wannan lokaci a cikin kakan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. Bayanai sun tabbatar da cewa tabbas akwai jerin ƙungiyoyi ba na nahiyoyi ba, ƙungiyoyi ma a nahiyar Turai duka suna zawarcin mai horaswa Jurgen Klopp, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Hukumomin ƙwallon kafa daban-daban duk sun tuntuɓe shi domin su ji shin zai karɓi wannan aiki ko babu. Amma rahotanni sun ce a dai shirin su na tunkarar kakar wasa mai zuwa gaskiya Jurgen Klopp ba shi da sha'awar horas da kowace ƙungiya, ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ne, duka mai horas da 'yan wasan wato Jurgen Klopp ba shi da wannan yunkuri a wannan mataki na aikin horas da ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi. Magana ne ba, magana ne, bai ga tayi ba ne kuma bai ga kun ɗauki abin da muhimmanci ba ne. A radin Allah sai ya girgira zai tashi nazari ce Real Madrid ne fa tabbas dole in koma, dole in koma.
To shine, amma Madrid sun zama damusar takarda. Wallahi tallahi abin sai a hankali. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid, mu da kan matakin ƙungiyar ta Real Madrid, mahukuntan ta kuma yanzu mu dara akan su. Dan yanzu dira muke akan kowa da kowa a cikin sassanin Real Madrid saboda abubuwa sun taɓarɓare. Kuma bari ka ji ƙarshen taɓarɓarewar lamarin. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa tun a ƙarshen kakan wasan da ta gabata ya samu mahukunta yake musu yana so a mai masa gurbin Toni Kroos. A mai gurbin Toni Kroos, ka ba kanka ansa. To a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shirinta shine ta cefano Trent Alexander-Arnold shi kaɗai a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, shikenan ta gama cefane. Amma watakila wannan jibga, wannan dukan kyalli da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yi wa Real Madrid din yana iya sawa Real Madrid din ta sauya lissafin ta gabaki ɗaya. Yawa zai iya sauya lissafin domin ganin cewa sun fita sun yi cefane. Amma kuma bayan nan wasu rahotanni da suka fito sun tabbatar da cewa maganan gurbin lamba uku kan babu maganan cefano lamba uku ma gabaki ɗaya. Yawa dan wasa Ferland Mendy da shi da David Alaba da kuma Fran Garcia su ne mutane guda uku wanda za su ci gaba da jan ragamar ɓangaren gurbin lamba uku a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Rahotannin sun ce ba maganar sayan dan wasan gaba dama. Babu, saboda su sun yi imanin cewa mai horaswa da zai zo sabo, mai horaswa ne wanda zai fito da salo tare da dabaru da zai amfani da su don ya fito da iyakar iyawar Kylian Mbappe a cikin wannan tawaga. To, na ce dai abin ana tafiya ne kawai tana ƙara munana, maimakon ma rahotanni masu kyau su dinga fitowa wanda zai ƙara ƙwarin gwiwa magoya bayan ƙungiyar Real Madrid, abubuwan munana suke gaskiya. Ka ce za ka bar min Ferland Mendy da shi da Fran Garcia da David Alaba, ai sai in bar ƙungiyar tun yanzu. Billahi lazi bari zan yi aikin banza. Waɗannan da za a bar musu buga min lamba uku, ai ba mai horo sa kuka kawo sabo ba. Kowa kuka kawo sabo, billahi lazi da waɗannan mutanen babu inda za ku je. Ni na ga muku kullum. Ni na zama sakali ne lokacin da na tashi ina kallon Marcelo yana buga lamba uku wa Real Madrid. Shi yasa ni ban yadda ma da waɗannan kowa daga cikinsu da kake gani ba. In dai har za ku ajiye su, to ku ce fano Trent ɗin kawai, ku ajiye Carlo Ancelotti shikenan. Magana ya riga da ya kare, tunda shi kaɗai ma Trent kuka ce za ku saya shikenan. Sai ku ajiye Carlo Ancelotti kawai a ci gaba da buga a ga yadda abin zai kasance. Tunda su mahukunta ba sa kallon aikin iskancin da suka yi, su kullun damuwarsu mai horaswa ne, kullun damuwarsu 'yan wasa ne, kuma ba su da aniyan kashe kuɗi su sayi 'yan ƙwallon. Kuɗin ba akwai su. Wallahi akwai kuɗi a Real Madrid wuce tunaninka. Gurbin da suke da shi na rijistar biyan kuɗin 'yan wasa a ƙarshen kowane mako ya haura euro 700,000, ya kusa euro miliyan 1 a ƙarshen kowane mako. Gurbi da suke da shi kawai. Hakan sun ci fano Kylian Mbappe kakan da ta gabata. Da babu Kylian Mbappe da uban kuɗin da yake ɗauka, shi ma kuɗin suna iya kaiwa euro miliyan 1 da za su iya biya a ƙarshen kowane mako na 'yan wasa. Amma Real Madrid ba ruwansu. Wanda wannan fa banda wanda suke biya ne, suna da wannan gurbin a cikin takardunsu ne na kawo kowane ɗan wasa ya shiga wannan wurin ya zauna ba shi da matsala. Real Madrid kenan na yanzu, malam, Real Madrid ɗin zamani kenan. Eh, muna maka maraba da Real Madrid ɗin zamani a daidai wannan lokaci. Allah ya sauke. Sun ga Barcelona suna amfani da yara, sun ce su masu yara, wanda ba tsarin ku ba ne, ba salon ku ba ne, kun ce sai kun yi. Mai horoswan yaki yayi saboda ya san abin ba gaskiya ba ne. Shi abin da ya sani shine kuɗi ake cefano masa 'yan wasa. Shekara ta 2014 Gareth Bale aka cire kuɗi kusan euro miliyan 100 aka siyo shi. Ya zo haɗe tare da Cristiano wanda suka siya kusan euro miliyan 100 shi ma. Ga Angel Di Maria cefano shi akai. Mesut Ozil lokacin cefano shi akai duk da ya bar ƙungiyar ta Real Madrid. Banda su irin su Marcelo wanda duk an ɗaɗɗauko su ne kawai daga karamar ƙungiya aka shigo da su tawagar farko, su Dani Carvajal wanda su ma sun ji aro. Su waye ne Real Madrid take da su wanda ba sai ya ta yi ba dama wannan lokacin ma dama? A to shine dai. Shine lissafin. Bayani na gaskiya shine ƙwallon kafan zamani mai tsada ne, sai ka kashe kuɗi masu tsada. Ɗaya biyu 'yan wasan ake ɗauka matasa a saka su a cikin tawagar farko su ba da abin da ake buƙata. Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewa tana kallon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol Joan Garcia saboda raunukan Thibaut Courtois, kuma gashi mai tsaron raga Lunin shi ma yana nazari ne na barin ƙungiyar ta Real Madrid dan ya samu ƙarin lokacin murza wasa dan ya shirya tunkarar gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Mu je Liverpool da Allah. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Arne Slot, ya tabbatar da cewa ɗan wasansa na baya Trent Alexander-Arnold zai dawo kuma zai zauna a kan benci a karawar ƙungiyar ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen wannan makon. Amma ya tabbatar da cewa dai Trent Alexander-Arnold ba zai fara wannan kara ba, dawowa ya kuma zai zauna a benci ya jira kafin kuma daga bisani ya shiga cikin tawagar ƙungiyar ta Liverpool, shi ma an samu lokaci a bashi dan ya tunkari wasanni ya kuma karkare murmurewa daga raunin da yake fama da shi.
Arne Slot dangane da shirin tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tabbas a irin ƙungiya kamar ta kowane kasuwar musanyar 'yan wasa babban kasuwa ne. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin za ta jira ta ga abin da kasuwar musanyar 'yan wasan zai zo mata da shi. Ya bayyana cewa ba zai taɓa zama abin mamaki ba idan har ya bayyana cewa baya jin daɗin, ko in ce in har ya bayyana cewa bai ji daɗin aiki da wannan tawaga na ƙungiyar ta Liverpool ba a wannan kakan wasa ƙwarai da gaske. Bayanai sun tabbatar da cewa mai horaswa Arne Slot ba zai taɓa damuwa ba idan har ya zama da cewar bai inganta wannan tawaga wajen cefano 'yan wasa ba, musamman la'akari da tawagar 'yan wasa da ke ɗauke da shi, musamman manyan 'yan wasansa, wanda ke ganin cewar in har sun ci gaba da taka rawar gani ba wani amfani ayi yunƙuri domin ganin cewar a cefano 'yan wasa. Ya bayyana cewar tabbas ba abu ba ne mai muni idan ka ƙara ɗan mutum ɗaya ko mutum biyu wanda za su shigo cikin tawagar su ka sabon ƙwarin gwiwa kamar da mai horaswan ya bayyana, amma ya ce ba abu ne wanda ya zama dole ba saboda nagartan 'yan wasa da ke ɗauke da shi da kuma nagartan da suka nuna a wannan kakan wasan wajen taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Daga baya sai ga rahotanni da suka fito da suke tabbatar da cewa Arne Slot ɗin ba shi da wani cikakken imani na cewa ana buƙatar wani gagarumin inganta tawaga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kawai dai suna buƙatar su ce fano 'yan wasa ne ɗan haka sama da ƙasa shikenan a wuce wajen. Ya ce la'akari da irin yanayin dogon tafiya da suka yi a wannan kakar da kuma yanayin tazara da suka bayar tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na biyu a wannan teburi shine abin da ya sake ganin babu amfanin haka. Duk da wasu rahotanni sun fito da suka bayyana cewa yana da dogon jadawalin 'yan wasa wanda yake buƙatar a cefano masa su a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa domin su kai ƙungiyar Liverpool ga mataki na gaba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yau an bayyana cewa Liverpool tana mataki mai ƙarfi ne yanzu a shirin su na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to ai shikenan, in ya ga dama kar ya ce fa ba mu yake yau ba, ba ni yake yau ba, kansa yake wa, da shi da su Abba da su Alkasim da su Jamil bi Adam su suka san wannan. Mu babu ruwan mu ma, damuwan su ne. Amma abin da za mu jaddada masa shine faduwar guzuman da Liverpool ta yi a ƙarshen wannan kakan a lokuta masu muhimmanci, gasar cin kofin zakaru, wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final, wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao, ba wani abu ba ne illa iyaka gajiya ne. In ka ga dama kar ka inganta tawagar farko, amma ko ka so dole ne kai yunkurin inganta bencinka, dan a lokacin da kake buƙatar benci shine idan riga ta jike, ƙafa ya ɗumi, yawa a wannan lokacin kana buƙatar bencinka. To in baka da benci, abin da ya faru da Liverpool din ne shine zai faru da kai cikin kwanciyar hankali in ga maka ba tare da wani dogon labari ba. Sai dai kawai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Liverpool, amma zance na gaskiya kenan. Ya cire kuɗi akwai su, a hiddo kuɗi, a kashe kuɗi, a cefano 'yan wasa. Kuma ka san kakan wasa na biyu na kowane mai horaswa a rada sai ya so ya sauya salon da ƙungiya take buga, ya sun koma buga ainihin salonsa. A nan ne da yawa daga cikin masu horaswa suke binne kansu, musamman idan abin bai tafi yadda yake so ba, sai ga kawai ya ba su na kansa shikenan. Sai dai kaji ana maganin ayan sallame shi ranar Talata da safe. Wallahi haka ake musu. To wannan kakan wasa mai kama kakan wasa ne mai matuƙar muhimmanci ga mai horaswa Arne Slot. Idan ka lura, Erik ten Hag daga kakan wasa na biyu bai ƙara gane kan Manchester United ba har yanzu da aka kore shi. Bai ƙara ganewa ba. To amma Arne Slot lokaci ke da shi isasshe yanzu tun da yana da ƙarin kakan wasa guda kafin mu sani shin ya gane totar da birkin ƙungiyar ta Liverpool ko bai gane ba. Kai mu dangana sansanin Arsenal kafin mu karkare ta a birnin Manchester, sansanin Manchester United. Ban sani ba ko ka lura a cikin sansanin Arsenal ɗin Jakub Kiwior shi ya taka rawa amma ko babu wanda yake maganarsa. Ni kaɗai na zaune nazari akan lamarin gabaki ɗaya na gane cewa tabbas da wannan ɗan wasa an cire shi daga cikin lissafin jerin 'yan wasa da suka taka rawar gani a wannan kara. Billahi lazi, Jakub Kiwior ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a waɗannan wasanni guda biyu. Musamman kara da ƙungiyar ta Real Madrid wasa na biyu a filin wasa na Santiago Bernabeu. In ka lura duk ƙwallayen da Real Madrid suke sarowa kansa suke zuwa, ko kuma shi da ɗan wasa William Saliba ko Declan Rice ko Thomas Partey, a nan ƙwallayen gabaki ɗaya suka ƙare. Amma wannan ɗan ƙwallon yayi bala'i ƙwarai da gaske dan ya tallafa Arsenal ta samu wannan tikiti na wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A radin Allah ya ƙoƙari, kuma dole a jinjina masa ko shakka babu ya taka gamsasshen rawa. Kuma abin da yake burge da Arsenal shine ko yanzu haka ka san kakan wasa biyu uku haka da suka wuce, lokacin da suka yi watsi da ragaman da suka samu a saman teburi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City saboda raunin William Saliba, yanzu sun daina yin wannan abin ba, wallahi sun daina. Kaga yanzu in ana iya tafka muhawara a ce dan wasan su na baya wanda yafi kowa taka rawar gani Gabriel ya tafi rauni kuma sun doke Real Madrid ba tare da an ji wata hauragiya na muna kewar Gabriel ba, saboda ƙungiyar ta riga ta kammala ɗaukan saiti akan matakin abin da Arteta yake son yi. Ta gama ɗaukan saitin ga maka. Kowaye ne zai fita, kowa za a shigar zai yi ƙoƙari a cikin togar ƙungiyar, saboda komai a shirye yake, komai a lissafe yake, kuma komai hayaniyar da zaka zo da shi, Allah Arsenal yanayin yadda mai horaswa yake shirya ta ba za ta taɓa rasa wannan shirin ba, saboda mai horaswa ne wanda ya san me yake. Allah Arteta jan wuya ne, kofuna kuma lokaci ne, ka kwantar da hankalinka za su zo. Sir Alex Ferguson sai dai shekara 6 bai ci komai ba a Manchester United kafin ya fara cin kofi. Ka kwantar da hankalinka, lokaci ne kawai. Yauwa ai ba sayan kofunan kuke so ku yi ba, a hankali a hankali, bayan da Manchester City suka zuba kuɗi suka saya, a kuma a hankali amma sayan ne za ku sayi kayan ku, kar ku damu, ku cefano dan wasan gaba kawai, ku samu ataka ku gani. Kakan wasa mai zuwa gasar ajin Premier sai kun hallaka kowa, kun jefa su a kwandon shara, kun ci kofin, kowa ya shiru da bakinsa. Magana ta gaskiya kenan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan mataki. To, mai horaswa Mikel Arteta a daidai wannan lokaci ya yi magana da manema labarai dangane da maganar raunukan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Ya tabbatar da cewa ɗan wasa Kai Havertz, yanayin da yake ganin sa a ɗakin wato ɗaga nauyi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin, tabbas ya bayyana cewar yana ganin babu wanda isa ya riƙe Kai Havertz na wani tsawon lokaci gaskiya a wannan ɗakin ɗaga nauyi. Dan akwai bayanan da suke nuna kamar Havertz yana iya shiryawa domin tunkaran wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Gaskiya sun samu Havertz zai taimaka shi ma ƙwarai da gaske, duk da Mikel Merino a waɗannan wasanni guda biyu in ga maka ya bala'i. Shine irin abin da Arteta yake so kenan, wanda zai taka masa rawa a cikin wannan gurbin, amma kuma yana zira ƙwallaye. Merino ya zira ƙwallo shida yanzu haka a wasanninsa guda 11 da suka gabata. Yana ƙoƙari wallahi. In ƙarya ka tambayi 'yan manyu, ƙwallo nawa Rasmus Højlund ya cika baki ɗaya wannan kakan zaka tambaya. Kar kai maganan wasa 11 da suka wuce. In aka je maganan wasa 11 sai dai ai muhawaran harin zira ƙwallo nawa ya kai. Amma kaga Merino wanda ya buga wannan gurbi da yana ɗan shekara 18, amma tun da ya fara buga ƙwallo a tawagar farko a matsayinsa na ƙwararren ɗan wasa bai taɓa buga wannan gurbin ba. Amma kaga yanzu ya shiga gurbin saboda tawagar ɗan wasan Arsenal ɗin ƙungiyar a shirye take. Kowa idan ya shiga gurbi, in dai yana da ɗan takaitaccen ilimi akan gurbin ko bai taɓa buga ba, yana iya ba da abin da ake buƙata. Jorginho Arteta ya tabbatar da cewa tabbas bai da ba zai rasa wannan kara saboda yana gwagwarmaya da raunin da yake fama da shi. A bayyana cewa Riccardo Calafiori bai shirya tunkarar Ipswich Town ba kamar da Arteta ya bayyana, amma yana sa ran cewa zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wasan farko. Dan ya tabbatar da cewa ma dan wasan ya riga da kan ciyawa a halin yanzu, kawai lokaci ake jira kafin ya shiga tawagar ƙungiyar ta Arsenal na farko, shi ma a ci gaba da fafata wasa da shi. Ka san an yi wa Arteta tambaya dangane da Andre Bata na cewar ko ya kawo wasu sabbin bayanai, ya sauya wasu abubuwa shirye-shiryen tunkarin kasuwar musanyar ɗan wasa. Arteta ya ce dama shi yana tsammanin haka, aka sabbin bayanai, sabon lissafi, sabon komi, kuma zai zo da abubuwan abun mamaki wanda za su zauna duk su duba abin su ga yanayin yadda zai kasance. Amma Arteta bai ɓoye abin da yake so na cewar ya kamata ƙungiyar ta Arsenal da sabunta contracting ɗan wasa Thomas Partey ba a daidai wannan gabar. Bara mu jira mu gani shin yaya lamarin zai kasance wa Arsenal da Thomas Partey ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Amma ba a wannan mataki, lokaci ya da ya kamata mu bar sansanin Arsenal mu karkare ta a birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Tunda mun faro daga birnin Manchester, wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta murza da Everton. Bari mu karkare shirin Man U da tunkarar Wolves a daidai wannan lokaci. Ka san fa a sansanin Man U har yanzu murna ake na wannan nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon, ina ga maka har yanzu murna suke wallahi tallahi. Amma abin da ya kamata kenan kamar da ne bayani, su ji daɗin su, su murnar su manta da duk kurakuran da 'yan wasan su suka tafka a wannan kakan har a wannan karama. Ka san daɗin dama ɗan ƙwallo, su ɗan ƙwallon ya kamata su fahimta na cewar tabbas suka yana nan saboda magoya baya suna buƙatar su dinga taka rawar gani ne a koda yaushe. Shi yasa akwai wannan sukan, kuma suka ba zai taɓa karewa ba. Amma kana iya sauya fasalin irin sukan da ake maka koma ga matakin yabo. Yanzu kamar abin da Maguire, in baka tuna a faifan bidiyon da ne wanda na saka dangane da karawar Man U da ƙungiyar Lyon, na faɗi kuskuren Maguire guda uku wanda suka jawo aka saka Manchester United a matakin da ta tsinci kanta. Amma kowa ya manta saboda Maguire ya dasa ƙwallo na ƙarshe da ta ba da nasara wa Manchester United din. Nan da shekara 10 za a iya tuno ai Maguire ne dasa ƙwallon da tabbatar da cewa United ta warware ƙwallaye kuma ta tsinci kanta a matakin shiga wasan kusa da na ƙarshe, wataƙila ma ta lashe kofin gabaki ɗaya. Saboda wannan ƙwallo da Maguire ya zira a wasan kusa da na ƙarshe a mintin ƙarshe ya tabbatar da cewa Man U ta yi nasara a wannan wasan. Amma ba wanda zai tuna ba kuskuren da yi.
Kuskure ba a cika tuna shi ba, amma ana tuna ɗan wasa da ya ba da bambanci a wasa, ko shakka babu. Yasa a wannan mataki dole mu dasa aya kan Alejandro Garnacho gaskiya. Ya kamata mai horo sa Ruben Amorim mai sayan da zai da Garnacho. Maganan gaskiya kenan. Ya kamata. Musamman kan hukunce-hukunce da yake yankewa a filin wasa. In ka lura, ƙwallon da yanke hukuncin ba Rasmus Højlund, ko in ce yanke hukuncin saro ta cikin akwatin yar da 18, shine ƙwallon da aka zira raga. Daga nan sai daina fasin nan. Daga nan sai daina, shikenan sai koma shi zai ci da kansa. Ya buga a ture, ya ɗima sama aikin banza shi da Patrick Dorgu aka saka dinga yi. Allah ya kamata Ruben Amorim mai zaunar da shi ya ƙara masa bayani, ya dinga yanke hukunce-hukunce wanda yanzu lokaci mai muhimmanci ne a kakan wasan Manchester United. Idan har bai yanke hukunce-hukuncen nan da kyau ba, waɗannan wasanni da suke ganin za su lashe gasar cin kofin Europa zai zama barki gaskiya. A zai zama barki wallahi, zai zama barki, amma za su iya lashe gasar ma kuwa shine alaman tambayar. Tunda yanzu wasanni uku ne kacal tsakaninsu da girgiza wannan ƙofa. In sun doke Athletic Bilbao wasanni biyu, kaga wasa biyu sun kare. In sun doke ƙungiyar ta zuwa wasan ƙarshe Bodo Glimt ko Tottenham shikenan, amma wannan karawa shine wasan ƙarshen gaskiya. In Man U ta yi nasara a wannan wasan cikin sauƙi suna iya doke Tottenham, cikin sauƙi suna iya doke Bodo Glimt su girgiza wannan kofi. Mai horaswa Ruben Amorim, magana ta gaskiya shine ko irin waɗannan wasannin da United ta buga sun tabbatar maka da cewa yana buƙatar 'yan wasa irin nasa domin ganin cewa ya ci gaba da ba magoya baya irin wannan wato dare na murna da kuma farin ciki a daidai wannan lokaci. Rahotanni ba tare da ɓata lokaci ba sun tabbatar da cewa an imanin ƙungiyar ta Manchester United ita ke take jan ragaman wato yunkuri da jerin ƙungiyoyi suke na ɗaukan ɗan wasa Anthony Semenyo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth. An bayyana cewa jerin ƙungiyoyi manya-manya guda shida banda Arsenal duk suna sha'awar ɗaukan ɗan wasa Semenyo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth. Amma ko ka san nawa Bournemouth take buƙata kansa? Fan miliyan 70 kamar da bayanai suka tabbatar. Amma kuma babu wanda yake da masaniya kan irin yanayin yarjejeniya da ƙungiyar take so a ƙulla, kan irin yanayin wato kuɗi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth ɗin take so a biya. Dan ka san wasu yarjejeniyoyin ana iya ƙulla su a biya kuɗin a hankali a hankali. Dan yanzu wannan rahotannin sun bayyana cewa watakila ƙungiyar ta AFC Bournemouth tana iya yarda a yi hakan, sai a biya kuɗi kaɗan ma daga farko, daga baya a biya sauran. Shi yasa ake ganin jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya suna irin wannan yunƙuri ne, saboda ana ganin ana iya cefanar da shi kamar yadda Dominic Solanke ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata. Haka ko ai sai a yunƙura, musamman manyan yanzu da ba su kuɗaɗen kirki suke da shi ba, sai su dangana su je a ƙulla wannan yarjejeniyar da su cikin kwanciyar hankali su samu abin da suke so. Kaga shi ma menene sunansa ɗan wasa Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Amorim a ganawansa da manema labarai sai da ya yi maganarsa ya ce tabbas yana zira ƙwallaye. An tambaye shi shin me yasa ya maganar ɗan wasa Matheus Cunha, ya ce saboda yana zira ƙwallaye shi yasa ya maganarsa. Kaga ko dai yanzu manyan ƙwallayen da suke buƙata raga, dan Holland bai ma san ina zare yake ba gabaki ɗaya. Bai sani ba. Joshua Zirkzee ya kammala kakan wasa, an bar Manyu da Rasmus Højlund shikenan. Ya kamata Chido Obi Martin ya buga wasa ne ba ƙarshen mako. Dangane da karawa da Wolves, Amorim ya bayyana cewa tabbas suna buƙatar magoya baya kuma duk a wannan kara su fito domin goyon bayan ƙungiyar. Duk da ya bayyana cewa a wannan mataki ba su isa su kalli magoya bayan ƙungiyar su buƙaci su fito domin goyon bayan wannan ƙungiya ba, saboda yanayin da suka tsinci kansu a wannan kakar na gwagwarmaya da kuma taka mummunar rawa a wasanni daban-daban a gaban magoya bayan ƙwarai da gaske. Nace da sauƙi tun da ka sani. Da'ina da kai kuma faɗan gaskiya shi yasa magoya bayan ƙungiyar suke son ka, ni kuma burge ni kake saboda bai kamata a baka wahalar da ake baka ba gaskiya. Kana saman teburi a ɗauko ka yanzu kana na 10 abawa, ai dai ka sha wuya kan. Dangane da maganar jerin 'yan wasa da za su buga wannan kara da Wolves, Amorim ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ya ga jerin 'yan wasansa wanda ya kamata ya dubi lamarin su ƙwarai da gaske. Ya ce dole ya dubi lamarin 'yan wasa daban-daban a wannan karawa. Ya ce har ɗan wasa irin su Diogo Dalot wanda kullum suke filin wasa suna buga wasanni wa ƙungiyar ta Manchester United a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon ya nuna gajiya, ya kuma bayyana masa cewa ya gaji ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa yanzu haka suna mataki ne na kasadan amfani da 'yan wasan saboda rauni. Ya ce don haka dole ne su cece su daga irin wannan rauni. Ya ce don haka sai sun yi nazari kan amfani da irin su Diogo Dalot. Na ce to Bruno fa, Bruno ka san maye ne, Aradus ya buga ciwon ƙwallo sai dai an cire shi je ta zage-zage saboda yana jin haushin an sha manyu, amma zai ce sai ya buga. Kaftin kafu ta zabi dan bala'in na habawa. Dangane da maganar amfani da matasan 'yan wasa a cikin sansanin Manchester United, Amorim ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci baya tunanin wannan lokacin shine lokacin da ya dace ko kakan da ta dace a ba da dama wa matasan 'yan wasa su buga wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya bayyana cewa Za su yi irin wannan ne idan sun tsinci kansu a mataki mai kyau a ƙungiyar da suke, wanda shine zai taimaka musu su nuna iyakar iyawansu a wasanni. Amma duk da haka ya bayyana cewa akwai wanda suna iya ba da mamaki, shi yasa a wannan matakin babu yanda iya a matakin da ya tsinci kansa da irin waɗannan 'yan wasan zai amfani, kuma yana fatan hakan zai faru. Yake magana ya riga da ya ƙare shi kenan. Wallahi magana ya riga da ya ƙare shi kenan. Yawa a ba da dama matasan 'yan wasa a mai da hankali akan gasar cin kofin Europa shine abin da ya dace za a cikin sassanin Manju. Shine kawai zance na gaskiya kenan a daidai wannan gabar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Mai horaswa Ruben Amorim ya tabbatar da cewa a daidai wannan gabar dan wasa wato menene sunansa Mazraoui da shi da Victor Lindelof sun bar sansanin Manchester United din a hutun rabin lokaci karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon. Barin wannan filin wasan ya bayyana cewa uzurarraka ne suka taso musu daga gida, wato iyalansu ne suka kira su, shi yasa suka yi adabo da wannan filin wasa suka tafi gida. Kuma ya bayyana cewa tabbas ba wani matsala, sun riga sun shawo kan lamarin kuma sun shirya domin tunkaran wasannin da ke tafi ɗan kwanaki masu zuwa a cikin sassanin Manchester United. Kai mu dasa aya ya isa haka a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.